في النظر والمعرفة. أن الله تعالى لما منحنا قوة التفكير أن نفكر في خلقه وننظر بالتأمل في آثار
قطر الندى بأن رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا. إذن هو عكس المشهور. مشهور النحويين يقولون رب تستأمل في التقليل كثيرا وفي التكثير قليلا، لكن ابن هشام عكس القضية فقال رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا.
أن المتكلم من خلال دراسته لعلم الصرف يمكن أن يوصل ما يريده. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى a yau za mu fara karatun aƙida, wadda unwanin da muka sawa wannan karatun shine karatuttukan aƙidun Shi'a, ko kuma mu ce karatun aƙidun Shi'a. Duba zuwa ga cewa aƙida ita ce in'ikasi na rayuwar ɗan adam, bi ma'ana yayin da mutum yake rayuwa, yana rayuwa ne dogaro da aƙidan da yake ɗauke da ita, ta yadda za mu ga bambanci a fili tsakanin wanda ya yi imani da Allah, duba zuwa ga cewa yana da aƙidan cewa akwai Allah, rayuwansa yana da bambanci da wanda yake da aƙidan babu Allah. Ta yadda za mu ga wannan duk aikin da zai yi zai duba cewa yanzu wannan aikin wajibi ne, mustahabbi ne, Allah yana so, Allah baya so, saɓanin wanda bai imani da Allah ba, ba ruwansa da waɗannan lissafe-lissafe. Gini akan wannan ya zama na cewa wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu kuma za mu ga cewa ana so ya zama na cewa an fahimci inda mutum ya dosa, amma ana samun matsala ta a wasu lokuta. Matsalan da ake samu kuwa shine in ma ka yi bayanin kanka da kanka, ko kuma la maƙiyinka zai yi bayaninka. To yayin da ake so a san mutum sai ya zama na cewa maƙiyinsa shine yake bayaninsa, to tabbas wannan mutumin ba za a yi masa adalci ba. Don haka dogaro da wannan ya zama na cewa gara a ji aƙidunmu daga bakinmu. Wannan na farko kenan, ko in ce na biyu. Na uku kuma mu kanmu mu koyi aƙidunmu, ma'ana mu san menene aƙidunmu, me Ahlul Baiti alaihi salam suka ɗora mu akai, kama tun daga abun da ya shafi usulul i'tiqadiyya da ma wasunsu, wanda za mu yi ta'arrudi zuwa ga waɗannan masail. Sannan abu na huɗu, littafin da za mu karanta mu yi amfani da shi shine littafin aƙida na Allama Muhammad Ridal Muzaffar, wanda Sheikhul Muzaffar sanannen malami ne, ɗaya daga cikin asatin na hauza ilmiya, wadda yana da littattafai mabambanta a ɓangarori mabambanta, ta yadda za mu ga cewa a matakin hauza littafin da ake fara sawa na aƙida a marhalan tamhidi shine littafin Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar, wanda ake kira da Aqaidul Imamiyya, wanda wannan littafi ɗin ya shahara a cikin tsakankanin ɗaliban ilimi da kuma wajensu, da yadda za mu ga cewa duk wanda ka taɓa in dai ɗan Shi'a ne, da wuya ya zama na cewa bai san aqaidul imamiyya ba, sai dai in bai taɓa karatu da ya shafi aƙida ko addinin musulunci ba baki ɗaya, musamman ya zama na cewa abun da ya shafi ɓangaren makarantar Ahlul Baiti alaihi musallam. Don haka Muhammad Rida al-Muzaffar ghaniyun ne an ta'rif, ba sai mun ɓata lokaci wurin bayaninsa ba. Ya ishe ka ka sani cewa a matakin tamhidi ana farawa ne a ɓangaren aƙida da littafin Sheikhul Muzaffar a Hauza Ilmiya. Sannan kana tafiya muqaddima ula darasi a ɓangaren mantiki, littafin da za a fara sa maka shine, ko kuma in ce bayan ka kammala na tamhidi kenan, tunda mun kaddara mun ce muqaddima ula bi ma'ana ka kammala tamhidi kenan. Kana kammala tamhidi, littafin da za a fara sa maka a ɓangaren aqida, a ɓangaren mantiki a marhala ta farko ta hauza shine littafin Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar. Tunda duba zuwa ga cewa aqaidul imamiyya da khulasatul mantiq da sauran tuhfatus saniya da sauransu, waɗannan duk littattafai ne da ake Yi wa mutum sharan fage da su. Amma yayin da mutum ya zo marhala ta farko zai fara karatu, to a ɓangaren mandiki yana zai yi karo da littafin Sheikhul Muzaffar. Wannan kenan. Sannan baya ga haka, yayin da mutum ya kammala muqaddimat, ya fara ya tafi zuwa ga sutuh a hauza, a ɓangaren usul, littafin da mutum zai yi karo da shi a farko shine zai yi karo da littafin Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar, wadda ake kira da Usulul Fiqh, Usulul Muzaffar, wadda da wannan sunan ya shahara, Usulul Muzaffar. Kaga kenan. Sannan baya ga haka, in mutum ya tafi zuwa ga Sutuhul Uliya, zai ga cewa yayin da ya fara karatun makasib, zai ga cewa akwai ta'aliki na Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar da ya yi wa littafin makasib na Sheikh Al-Azam Al-Ansari. Kenan a ausatin ɗaliban ilimi, littattafan Sheikhul Muzaffar wasu abubuwa ne da an riga an saba da su, kama tun daga farkon karatu har zuwa matakin kusa da ƙarshe ko ma matakin ƙarshe na karatu. Don haka littattafan Sheikhul Muzaffar littattafai ne da ɗalibin ilimi yake mu'amala da su a yau da kullum. Wannan muhalli na huɗu kenan. Sannan muhalli na biyar, wannan littafi ya kasance littafi ne mukhtasar, wadda ba littafi ba ne da yake da girma, duk da daqa'iq da haqa'iq da yake ɗauke da shi, sai dai kasancewan ibarat ɗin da aka yi amfani da su a littafin ibarori ne waɗanda suke ba su da yawa sosai. Da haka za mu ga littafi ne ƙarami, ba shi da girma sosai. Gini akan wannan ya zama na cewa muka ga a matakin farko mu fara da shi, in ya so daga baya kamar yadda tartibi yake sai ya zama na cewa mun tafi zuwa ga na sama da shi. Tabbas wannan littafi ne ƙarami, amma a girma, a hajami, a yawan fefofi, amma littafi ne mai girman gaske duba zuwa ga abubuwan da yake ɗauke da shi na tarin ilimi. Wannan kenan. A ɗabi'a, in muka dubi shi wannan littafi ɗin, za mu ga cewa littafi ne da ya ƙunshi abubuwa da suka kasu gida biyu. Abu na farko da wannan littafin ya ƙunsa shine usulul i'tiqadiyya, usulul aqida. Wannan shine abu na farko da wannan littafi ya ƙunsa. Abu na biyu kuma, Sheikhul Muzaffar ya yi tatsarruki zuwa ga sama da usulul i'tiqadiyya, bi ma'ana ya shiga hatta abubuwan da ba sa cikin usulul i'tiqadiyya, ya yi tatsarruki zuwa gare su. Don haka ya zama mu zama ala basiratin ta wannan fiska ɗin. Wannan abu na biyar kenan. Sannan abu na shida, yayin da muka fara za mu ga cewa Sheikhul Muzaffar unwani na farko da ya fara anwana littafinsa da shi, ya fara bincike a kansa, shine unwanin da yake cewa aqidatuna fil ma'rifa. Wannan aqidatuna fil ma'rifa unwani ne da zai yi magana akan abun da ya shafi aqidanmu dangane da sanin Allah maɗaukakin sarki. Bi ma'ana, a matsayinmu na musulmai, menene mawqifinmu a matsayinmu na mabiya makarantar manzo sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa? Menene mawqifinmu akan sanin Allah maɗaukakin sarki? Wannan al'amari ne da Sheikhul Muzaffar ya fara anwana littafinsa da shi. Sai dai shurrah sun yi masa istidraki, duba zuwa ga cewa wannan unwani na farko abun da ya fi shine Sheikhul Muzaffar ya fara gabatar da dalilan da za su sa mu ya zamana cewa dole mu nemi sanin Allah ɗin kafin sai ya tafi zuwa ga mawkifinmu a kan abun da ya shafi sanin Allah maɗaukakin sarki. Bi ma'ana, abun da suke cewa shine, ya shaikhana, abun da ya fi shine ka fara gabatar da abun da ya shafi dalilan da za su sa musulmi dole ne ya san Allah maɗaukakin sarki. Daga baya, bayan an kammala wannan, yanzu ya tabbata cewa dole ne a san Allah, to sai mu tafi kuma zuwa ga mawkifinmu akan sanin Allah. Me muke ƙudurcewa akan al'amarin da ya shafi sanin Allah maɗaukakin sarki? Ma'ana, shin muna ganin cewa sanin Allah dole ne? Sannan in sanin Allah dole ne, wasu hanyoyi ne a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam ake ganin waɗannan hanyoyin sun cancanta, sun inganta a bisu domin sanin Allah maɗaukakin sarki? Wannan mas'ala ne da ya zama na cewa yana da muhimmanci, ta yadda da zai zama na cewa aslan ba wani abun da zai sa dole sai mun san Allah maɗaukakin sarki, shikenan sai mu yi zaman mu. Amma in muka bincika muka gano to fa yanzu sanin Allah maɗaukakin sarki dole ne, to daga nan ne kuma sai mu zo, to yanzu wasu hanyoyi ya kamata mu bi domin sanin Allah maɗaukakin sarki. Ta'assiyan Da wannan bayani ɗin zai zama na cewa za mu fara ƙaddamar da bayani akan menene dalilin da yasa dole sai mun san Allah Maɗaukakin Sarki. Abubuwan da malamai suke ambata a wannan bigire ɗin suna ambatan abubuwa guda uku, waɗanda dogaro da waɗannan abubuwan guda uku malamai suna allala wajibcin sanin Allah dogaro da hankali akan waɗannan abubuwa guda uku. Bi ma'ana, hankali yana hukunta dole ne ɗan adam ya tashi ya yi bincike, ya yi nazari, ya gano, ya san wane ne Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na farko da malamai suke ambata a wannan muhalli ɗin shine, a tsawon tarihi, in mutum ya bibiyi tarihin ɗan adam zai ga cewa an yi wasu mutane ɗaruruwa, dubbai masu yawan gaske tsawon tarihi. A dukkan zamanunuka an samu wasu mutane da suka zo suke kira. Sannan mutanen nan an san su mutane ne masu gaskiya a cikin al'ummansu. Kowa ya musu shaida cewa mutane ne masu gaskiya, mutane ne masu riƙon amana, mutane ne salihai. Ba wanda yake da matsala da shakka akan salahan waɗannan mutanen, bi ma'ana mutanen kirki ne. In muna so mu taƙaice sai mu ce a tarihi an samu wasu mutanen kirki da suka zo suka ce su Allah ne ya aiko su. Muna magana ma qabla al-ithbat. Yanzu za mu yi magana ne akan sun zo sun ce Allah ne ya aiko su. A cikin abun da suke ɗauke da shi na saƙonnin da suka zo suka ce Allah ya turo su da shi shine dole ne ɗan adam ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan bauta masa nan sai ya san shi tukunna ya bauta masa. Kenan dole ne ɗan adam ya san Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma sai ɗan adam ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda idan ɗan adam bai san Allah Maɗaukakin Sarki ba, bai bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ba, abun da zai biyo baya shine akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwa ta wannan duniya ɗin. Don haka kenan rayuwa biyu ne, akwai rayuwa ta wannan duniya ɗin, akwai rayuwa kuma wacce ba ta wannan duniya ɗin ba, akwai wata rayuwa bayan mun bar wannan duniya. To wannan rayuwan da za mu tafi bayan mun bar wannan duniyan, yayin da mutum bai san Allah ba, bai bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ba, to wannan abun da mutum zai je ya haɗu da shi shine halaka ta har abada. Bi ma'ana, sun ce su waɗannan da suke kiran kansu da annabawa, sun ce Allah Maɗaukakin Sarki ne ya aiko su. Don haka saƙon da suke ɗauke da shi shine ko a binciki samuwan Allah a san shi a bauta masa, ko kuma la, in mutum ya tafi rayuwa na biyu bayan wannan rayuwa ɗin zai halaka, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai sa shi a wuta, zai azabtar da shi azabtarwa na har abada. Don haka kenan in muna so mu taƙaice mu ce ko mutum ya san Allah ya bauta masa ko ya halaka. Kenan yanzu alal aƙalla za mu iya samun tunani cikin ƙwaƙwalenmu cewa akwai wasu maganganu da suke cewa wanda bai san Allah Maɗaukakin Sarki ya bauta masa ba zai halaka. Halakan ɗan adam, ta yadda za mu ga ɗan adam a ɗabi'ansa yana damuwa da hatta tufafin da yake sawa, abincin da yake ci yana damuwa da shi, domin mene? Kar ya je ci abin da zai cutar da shi, kar ya sa abin da zai cutar da shi. In zai yi tafiya yana duba hanya, saboda mene? Kar ya taka abin da zai cutar da shi. To ina don haka ɗan adam yana kaucewa duk wani abun da zai cutar da shi. Ina kuma ga cutarwa da take halakan ɗan adam ne gaba ɗaya. Za mu ga kenan wannan abu ne mai girman gaske da hankali yake hukunta. A hukuncin hankali, hankali yana hukunta cewa in akwai tsammanin cutarwa, to dole ne ɗan adam ya tashi ya tsaya ya kau da wannan cutarwan daga gare shi. Ta yadda hankalin ɗan adam ya hukunta wannan. Ɗan adam hankalinsa ya hukunta ba tare da shari'a ba, ya hukunta masa cewa duk wani cutar wanda ake tunanin zai iya bijiro masa, to dole ne ya kauce wa wannan cutarwa ɗin. Wannan hankali ya hukunta wannan a rayuwar ɗan adam, a ɗabi'ansa na yau da kullum, haka hankali ya riga ya hukunta. Don haka kenan tunda waɗannan mutane suka zo suka ce Allah ya aiko su, sannan kuma in ba a bauta wa Allah ba, in ba a bi Allah Maɗaukakin Sarki ba, za a halaka. Ce. To kaga kenan halakan ɗan adam kuma abu ne mai girman gaske wanda cutarwa ne babba da dole ne hankali zai hukunta cewa dole a tashi a kaucewa wannan cutarwa ɗin, wanda shine halakan ɗan adam. Don haka gujewa wannan cutar wanda Za mu iya tsammani, tunda an faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, an faɗa da yawa ya zo a tarihi, to kaga kenan za mu iya tsammanin cewa akwai cutarwa. Hankali kuma yana hukunta cewa duk inda ake tsammanin cutarwa dole mutum ya tashi ya kauda wannan cutarwan da ake tsammanin ya kauce masa. Wannan shine dalili na farko na hankali da yake hukunta dole ne, wajibi ne mutum ya tashi ya nemi sanin Allah Maɗaukakin sarki ya bauta masa, kaucewa wannan cutarwa na da ake tsammanin zai iya aukuwa. Tunda wani zai iya cewa to waye ce waɗannan mutanen gaskiya suke faɗa? Zuwa yanzu ba mu tabbatar ba a wannan karatu ɗin, ta yadda mun gina ne akan cewa su waɗannan mutane da suke kiran kansu annabawa, alal aƙalla in ka ji wannan sau ɗaya, ka ji sau biyu, ka ji, za ka ga cewa alal aƙalla za ka samu tsammani ko da 1 cikin 100 ne, ba matsala. Za ka ji a ranka cewa ta yiwu fa za a iya samun matsala in ban tashi na nemi sanin Allah na kuma bauta masa ba. Don haka dole ne hankali yana hukunta ka tashi ka kauce wa wannan cutar wanda za ka iya da zai iya samun ka. Wannan muhalli na farko kenan. Duk da wani zai iya cewa to wannan cutarwan da kuka dogara da shi a hukuncin hankali, to ai hankali kuma a ƙashin kansa yana karɓan wasu cutarwa ɗin. Bi ma'ana hankali akwai lokacin da yana hukunta mutum ya je ya sa kansa a cutarwa ma, ina kuma ga cutar wanda tsammani ake yi. Wannan muhalli na farko kenan. Sai mu ce maka da gaske ne hankali yana hukunta akwai cututtuka da hankali baya karo da cewa mutum ya same shi. Ma'ana hankali yana karɓan mutum wasu cututtuka, wasu cutarwa su same shi, amma a wurare guda biyu. A wurare guda biyu hankali yana aminta da cewa mutum zai iya fuskantar cutuwa ba matsala. Wuri na farko shine idan ya zama cutarwa ne ko cutuwa ne ƙarami wanda ba shi da haɗari sosai. In ya zama cuta ne ƙarami wanda ba shi da haɗari sosai, hankali yana hukunta mutum ya je ya sa kansa a ciki, ba wani damuwa ba ne. Misali, mutum ne yana so ya je ziyara ko yana so ya je wani wuri, amma ana rana. Don haka idan ya fita a wannan ranan, zafin rana zai buge shi, zai yi gumi, zai ji zafi, la'alla tufafinsa ya yi datti, gumi ya ɓata tufafin. Hankali baya cewa kar ka fita. Saboda mene? Wannan cutarwa ne ɗan ƙarami, zaka iya ɗaukansa, musamman duba zuwa ga muhimmancin abin da zaka je kai. Da haka a nan hankali ba shi da matsala, zai ce maka ka je ka fita ba damuwa. A wuri na biyu da hankali ba shi da matsala ana iya fuskantar cutarwa a wurinsa shine wurin da ya zamana cewa wannan cutarwan da ake fuskanta tana da fa'ida, tana da amfani, tana da natijan da za ta biyo baya, da zai biyo bayan wannan cutarwa ɗin. Shine misali za mu ga cewa hankali yana hukunta yayin da mutum ba shi da lafiya za a yi masa allura, alluran nan zai cutu, zai ji zafi, zai cutu, la'alla ma sai ya yi kuka, la'alla kuma sai an rirriƙe shi, cutarwa ne. Amma kuma hankali yana duba natija da sakamakon da zai biyo bayan wannan cutarwa ɗin, sai hankali ya ce ba matsala, ka je ka shiga wannan cutarwa ɗin, ba matsala, ka karɓi wannan cutarwa ɗin duba zuwa ga natijan da za a samu. Wannan hankali yana hukuntawa. Wannan kenan. To don haka a waɗannan wurare guda biyu hankali ba shi da matsala, ana iya karɓan cutarwa. Amma sai mu ce maka wuri na uku da muke magana a kansa, hankali baya taɓa amincewa mutum ya je ya sa kansa a wannan cutarwa ɗin, shine idan ya zama cutarwan yana da haɗari sosai, ma'ana cutarwa ne mai girman gaske wanda har ya kai matakin halakan ɗan adam, tabbas hankali yana hukunta cewa kar ka kuskura ka shiga wannan al'amari ɗin. Washahidu ala dhalik, ma'ana abun da zai tabbatar da wannan abun da muke faɗa shi yayin da mutum ya samu goruna ko kofuna, kofi guda biyu da ruwa a ciki, yana so ya sha ruwa, kuma ga kofi kowanne da ruwa a ciki, ko ga gora kowanne da ruwa a ciki, sai aka ce masa ɗaya daga cikin gorunan nan an sa fiya-fiya a ciki, an sa guba a ciki, in ka sha za ka mutu, amma ɗayan ba a sa ba, lafiyansa kalau. To sai mu dawo mu tambaya, shin hankali zai barka ka sha ɗaya daga cikin waɗannan ruwan duk da ba za ka iya tantancewa ba? In ka iya gane cewa wannan ne akwai guba, wannan babu guba, shikenan za ka sha wanda ba shi da guba. Amma in ka kasa tantancewa wanne ne, da haka duk wanda ka ɗora hannunka a kansa, hankali zai ce maka tayyu fa shine yake da guba a cikinsa, dole za ka rabu da shi. In ka ɗora akan ɗayan, za a ce ma, hankali zai ce ma kai tayyu fa shine yake da guba a ciki, za ka ɗage hannunka ba za ka sha ba. Saboda mene?
Halakan da ke cikin wannan yana da girma sosai. Don haka in ya zama na cewa cutarwa cutarwa ce mai girman gaske, hankali baya taɓa karɓan a fuskanci wannan cutarwa ɗin. Hankali yana hukunta dole a nisanci wannan cutarwa ɗin. Shi yasa maganan da muke yi a nan shine tsammanin da muke da shi wanda muka ji daga mutane da tarihi ya zo da su cewa salihai ne, suna ta faɗan cewa in ba a nemi sanin Allah aka san shi aka bauta masa ba, mutum zai iya halaka, wanda shine azaba na har abada. Halaka ne na ɗan adam. Wannan abun halaka na har abada hankali baya taɓa karɓa, zai ce dole ne a tashi a san yadda za a yi a kaucewa wannan cutarwa da halaka na har abada. Ta yadda za mu ga malamai suna bayanin cewa ma'ana iskali ne da amsansa. Za mu iya cewa wani zai ce su waɗannan mutane da suka zo suka yi ta cewa Allah ne ya aiko su, sannan su annabawa ne, sannan dole a bauta wa Allah, ta yadda in ba a bauta masa ba ana iya karo da halaka na har abada. Wani zai ce ma to ai shi bai gamsu ba. Wani ya ce maka to ai shi bai ji 100% cewa maganan su haka ba ne. Sai mu ce maka a nan ko da 1 cikin 100 ne ka ji a ranka cewa tunda duk inda ka ji magana yana ɗaukan ɓangarori guda biyu, kamar yadda malaman mantiki suke bayanin cewa yana a magana akwai ihtimalin gaskiya ko ƙarya. Kowace magana in ka ɗauke ta a ƙashin kankanta tana iya zama gaskiya ne, tana iya zama ƙarya ne. To wannan maganan da waɗannan annabawan suke cewa ka ɗora shi akan wannan bigiran yake, ta iya yiwuwa gaskiya ne, ta iya yiwuwa ba daidai ba ne. To in ya zama daidai ne fa za ka halaka, halaka ta har abada. In ba daidai ba ne fa shikenan, ba abin da zai faru. To don haka in ka ji a ranka, da in an gaya ma magana dole za ka ji ta yiwu gaskiya ne, tunda baka da qat'i, ma'ana baka da ilimi 100% cewa wannan duniyan ba wanda ya samar da ita, sannan wanda ya samar da ita nan ba abun da yake buƙata daga gare ka. Baka samu ilimi akan wannan ba. Tunda ko baka samu ilimi akan wannan ba, wasu suka zo suka ce ma wanda ya halicce ka ya halicci wannan duniyan ya turo mu a gaya maka cewa in ka bi shi ka bauta masa zai sa ka aljanna, in kuma ba haka ba za ka halaka, halaka ta har abada. Haka ji ta iya yiwa wannan maganar ta zama gaskiya. To hankali kuma yana cewa abun da ake la'akari da shi wurin sauraron magana shine ƙarfin haɗarin abun da zai faru, ba wai ƙarfin abun da ka samu a ranka na tsammani ba. Misali akan haka wanda zai fi fitowa fili a misali. Misali, yayin da mutum ya ɗauki kuɗi mai yawan gaske, wani kuɗi ne kai a wurinka kuɗin nan suna da yawa, ka ƙaddara waɗannan kuɗin ka sa su a aljihunka. In kana tafiya a wani wuri, kana kan mashin, kan mota, sai ka ji a ranka, kawai ranka ne zai motsa maka, anya kuɗin nan na aljihunka? Take za ka ga mutum ya taɓa aljihunsa. Saboda mene? Ya tabbatar da cewa kuɗin nan suna nan. Saboda mene? Yanzu a nan wannan tsammanin 1 cikin 100 ne, amma saboda girman haɗarin abun da zai biyo bayan wannan tsammanin inda sun ɓatan, to za ka ga mutum kai tsaye da gudu ya sa hannunsa a aljihu ya tabbatar cewa waɗannan kuɗin suna nan. Saboda mene? Abun da malamai suke cewa quwwatul muhtamal shine muhimmi, ba quwwatul ihtimal ba. Ma'ana ƙarfin da haɗari da girman abun da zai biyo baya shine yake motsa mutum, ba ƙarfi da ƙarfin tsammanin da ya same ka a zuciyanka ba. Muƙaddara 1 cikin 100 ne ka ji cewa kuɗin nan sun faɗi, kai tsaye hankali zai gaya maka sa hannunka aljihu ka jiya suna nan koya, ka ji cewa in suna nan hankalinka a kwance, in ba su nan ka koma ka ga a ina aka samu matsala ka yadda su. Wannan hankalin ɗan adam yana hukuntawa. Saɓanin misali, in mutum yana ɗauke da ₦5 a aljihunsa ko wani kuɗi ɗan ƙarami wadda kai a wurinka, ko ya danganta, tunda wani yana iya ganin ₦5 a matsayin babban kuɗi. A wurinka wani kuɗi ne ba shi da ƙima, sai ka sa aljihunka kana tafiya, sai ka ji cewa a ranka shi wannan kuɗin 50 cikin 100, ka anya wannan kuɗin bai faɗi ba kuwa, za ka ji ko damuwa ba kai ba. Saboda mene? Faɗuwan wannan kuɗin kai a wurinka ba wani abu ba ne. Saboda ma'ana abun da suke cewa shine wannan abun da zai quwwatul muhtamal ɗin ba wani abu ba ne. Duk da cewa yanzu kana da ihtimali 70 cikin 100, 50 cikin 100 cewa wannan kuɗin ya faɗi, amma ba za ka ji ka damu ba.
Ba ma kowane lokaci zaka ji zaka sa hannu a aljihu ba, zaka rabu da shi. In ya faɗi ma ohunsa, in bai faɗi ba ma shikenan. Saboda mene? Quwwatul muhtamal din, muhtamal din da'ifi ne, bi ma'ana faɗuwan wannan kuɗin ba wani abu ba ne. Amma yayin da ya zama kuɗi ne mai girma mai kima a wurinka, ta yadda faɗuwansa la'alla zai iya zamo ma shiga damuwa, shiga haɗari da abun da ya kama da haka. Kai tsaye zaka, ko da 1 cikin 100 ka ji cewa a ranka ya faɗi, zaka tafi domin ka tabbatar cewa wai yana nan ko baya nan. Haka nan a muhallinmu za mu ce ga wanda yake ganin cewa to ai shi wannan sanin Allah da muka ji annabawa suna ta faɗa ba mu samu tabbaci akai ba, sai mu ce amma kuma ka samu tsammani ko da 1 cikin 100 ne. To tun da ko ka ji a ranka ko da 1 cikin 100 ne, ta yiwu akwai mahaliccin wannan duniyan, ta yiwu abun da waɗannan mutanen suke faɗa gaskiya ne, haɗarin abun dole zai motsa ka, ka ji cewa to kamar yadda wannan kuɗin in ka ji ko da 10 cikin 100 ne, ko da 20, ko da 1 ne cikin 100 ka ji cewa sun faɗi, za ka sa ka taɓa aljihunka ka ji suna nan ko ba su nan. Haka nan a nan haɗarin abun da zai biyo bayan in baka tashi ka motsa ba shine halakanka. Za mu ga halakan ɗan adam kuma abu ne mai girman gaske wanda mai hankali ba zai yi wasa da shi ba. Wannan shine dalili na farko da malamai ke ambata. Dogaro da shi hankali yana hukunta cewa dole ne ka tashi ka yi bincike, ka san Allah maɗaukakin sarki sannan ka bauta masa. Wannan muhalli na farko kenan. Dalili na biyu da malamai suke ambata shine Allah maɗaukakin sarki da muke magana a kansa, in muka dubi wannan duniya za mu ga cewa ɗan adam kama tun daga jikin ɗan adam har abun da ke kewaye da ɗan adam, za mu ga abubuwa ne da suke hankali ya hukunta cewa waɗannan ni'imomi ne. Ma'ana shi ɗan adam a ƙashin kan kansa samuwansa ni'ima ce. Kana ji, kana gani, ni'ima ce. Kana tafiya, kana da lafiya, kai samuwanka kawai ni'ima ce a wannan rayuwan. Kana cin abinci, kana akwai abincin, to abincin samar da shi akai, ruwan shan samar da shi akai. Don haka waɗannan ni'imomin da kake gani, duka waɗannan ni'imomin samar da su akai. Tunda kamar yadda muka sani ƙa'ida ce ta hankali cewa babu ba ta iya samar da akwai. Tunda ita kanta babu ai tana buƙatan samuwa, to ita tunda ba ta da shi ta yaya za ta ba wa wani samuwa? Da haka gini akan wannan mabda'in cewa tunda muna gani a rayuwarmu na yau da kullum ba wani abun da yake samar da kansa. In baka ɗaga abu ba, ba zai yiwu ya ɗagu da kansa ba. In baka ajiye abu ba, ba zai yiwu ya zo ya ajiye kansa ba. Don haka komai da ka gani akwai wanda ya samar da shi. To mu waɗannan ni'imomin da muke ciki a rayuwarmu na yau da kullum, a wannan duniya da muke rayuwa, kenan akwai wanda ya samar da shi. Wannan da ya samar da shi ɗin akwai buƙatan hankali na hukunta cewa dole ne mu gode masa. Tunda kamar yadda muka sani a ɗabi'an ɗan adam, hankali yana hukunta cewa dalili akan haka kuwa shine in mutum bai yi haka ba, masu hankali za su zarge shi, za su ce kai amma wani ba shi da hankali, a yi masa abu kaza, a yi masa abu kaza, amma ko godiya. Wannan hankali yana hukunta haka. Shi yasa za mu ga cewa yayin da mutum aka masa wani abu mai girman gaske, kai ka dubi kanka me kake da buƙata a yanzu a rayuwanka, kawai sai ka ji sai wani ya zo ya ɗauke ma wannan abu. In buƙata ce ya biya ma ita, ya ma abun da kake so ɗin. Sai ya zama na cewa wannan hankali yana hukunta cewa ya cancanta ka gode masa. Godiya kuma kamar yadda muka sani yana da matakai, ma'ana kowane mutum da yanda ake gode masa. Za mu ga cewa misali in mutum ne wani lokaci wanda ya ma alkhairi, wanda ya kyautata maka, wani lokaci za ka ga gode masa, godiya shine ka ce masa na gode. Wani lokaci la, na gode ba zai isa ba saboda girman abun da ya maka. Kana da buƙatan ka ba da tukuici ga wanda misali ya kawo saƙon in kawowa akai, wannan godiya ne. Wani lokaci kuma la, za ka ga kai yanzu wannan abun ya fi ƙarfin ma ba da tukuici kaɗai, kana buƙatan ka kira shi ka masa godiya. Wannan muhalli ne, nau'i ne na godiya, duba zuwa ga abun da aka maka da kuma shi wanda ya maka ɗin. Wani lokaci la, wannan wanda ya makan yana da ƙima ta yadda aslan ma baka da numbansa, ko kuma ƙimansa ya fi ƙarfin ka ce za ka kira shi a waya, kai a wurinka ya fi ƙarfin ka ce za ka kira shi a waya.
Kimansa ya wuce haka, don haka zaka tashi ka je ka same shi a inda yake ka masa godiya. Wani lokaci kuma la, abun ya wuce haka, zaka ga kimansa da girman abun da ya ma ya fi ƙarfin kai ka gode masa, sai dai ka yi wa manyan ka magana, iyaye da kuma ƙannensu da yayunsu haka, a tara manya masu kima masu daraja su je su yi godiya. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam, hankalin ɗan adam yana hukunta haka a rayuwarmu ne yau da kullum. Sai mu dawo wurin maganar mu a nan, shine Allah maɗaukakin sarki, wanda muna magana ne akan wanda ya samar da waɗannan abubuwan da muke kewaye da shi. Ina cewa Allah ne saboda ya zama na cewa saboda sabo, amma muna magana ne a nan ma qabla al-ithbat, ma'ana muna magana ne a nan kafin mu tabbatar da cewa akwai Allah maɗaukakin sarki. Yanzu muna magana ne da akan tambayan cewa menene zai motsa mutum domin ya san dole ne ma sai ya san Allah maɗaukakin sarki. To in mun dawo kan muhallin maganar mu, za mu ga cewa wanda ya samar da wannan duniya ɗin, ya kewaye mu da dukkan ni'imomi, ta yadda za mu ga duk wani abu a wannan duniya ɗin yana ƙarƙashin hidiman ɗan adam ne. Kama tun daga halittu na ƙasa da na sama, da waɗanda suke cikin ruwa da waɗanda suke kan tudu da namun daji da sauransu da sauransu. Kowanne in ka samu malaman ɗabi'a za su bayyana maka cewa kowanne da aikin da yake yi, wadda in ba dan wannan abun ba da za a samu khalali a nizamin wannan duniya ɗin. Da yadda za mu ga wasu ƙwarin, hatta musamman in muka dubi cikin ruwa, za mu ga akwai wasu dabbobi da aikinsu kawai shine cin abubuwan da suke guba ne a wannan a cikin ruwa misali. Wasu kuma abincinsu, ta yadda za mu ga kamar yadda Bahaushe yake cewa abincin wani guban wani. Abun da wani abun zai ci, kai in ka ci mutuwa za ka yi. Dan haka to kowanne, sannan muka duba za mu ga akwai wasu bishiyoyi, malamai suna bayanin cewa akwai wasu bishiyoyin da in zuwa kai ka shuka, ihtimalin tsirowar wannan bishiya ɗin 10 ne cikin 100. Amma akwai nau'in tsuntsayen da suke cin wannan itaciyan, in suka ci suka yadda ƙwallon, ihtimalin fitowar wannan bishiya ɗin 90 cikin 100 ne. Haka kaga komai a wannan duniya ɗin duka kewaye da wannan duniya da muke ciki ƙarƙashin hidiman mu yake. Daga wanda za mu ci, sai wanda za mu sarrafa mu zauna, da wanda za mu sarrafa mu yi bacci a kai, da wanda za mu sarrafa mu taka, da mota da sauransu da sauransu. Wanda mota asalin ta akwai karafu da robobi da duk waɗannan ana nemo ana samo su ne daga waɗannan abubuwan da muka samu a duniya. Mu ƙirƙira muke mu gano in an haɗa kaza da kaza zai yi kaza. To wanda ya samar da waɗannan abubuwa ɗin a muhallin maganan mu, duk wani mai hankali ya san cewa ya cancanci godiya. To amma kuma kamar yadda muka sani, kowane abu, kowane godiya ya danganta da wanda za a godewa. Saboda mene? Wani in ka gode masa nau'in godiyan da bai dace da shi ba, cin mutunci kai masa, to zarta shi kai. Kamar yadda mun sani a rayuwarmu ne da kullum muna ganin haka. Ma'ana zaka ga amma abu, amma godiyan da kai bai dace da abun da aka ma ba, ko kuma bai dace da wanda ya ma abun ba. To sai mu da wanda ya samar da wannan ni'imomin, hankali yana hukunta wajibi ne mu gode masa. Saboda mene? Kar mu tozarta haƙƙinsa, haƙƙinsa ne mu gode masa. Ku gini akan wannan sai mu ce tunda hankali yana hukunta a gode masa, to kuma ai gode masa ba zai yiwu ba sai ka san shi. Saboda wani irin godiya zaka masa, ta yaya zaka gode masa, sai ka san shi ne zaka gane cewa to godiyan da ya dace shi shine abu kaza. Zaka sai ka yi wannan abun a matsayin godiya. To kaga kenan gini akan wannan, hankali na hukunta mu san Allah maɗaukakin sarki domin gode masa ya tsayu ne akan saninsa. In ba mu san shi ba, ba yadda za a yi mu gode masa. To kaga kenan dole ne mu san shi. Duba zuwa ga wannan bayani da muka kaddamar. Duk da wani zai iya cewa to in mun ji cewa dole ne a gode, to amma ai godiyan baya lizimta wannan hukunci na hankali da yake lizimta cewa dole ne a gode wa wanda ya samar, baya lizimta cewa dole ne mu gode wa wani bi ainihi. Ma'ana wani ba zai ce min to ai hankali bai hukunta mu gode wa Allah kaɗai ba, ma'ana ba wa Allah ne hankali ya hukunta mu gode masa ba, tunda ai yanzu ba mu tabbatar da cewa shi ne ya samar ɗin ba tukunna. Sai in ce ba matsala. Yanzu shi wannan almuhim abun da muke so mu kai zuwa gare shi shine hukuncin hankali na wajabcin godewa wanda ya samar da wannan ni'imomi ɗin, kowane ne shi. Da haka kaga kenan dole ka tashi ka binciko, tunda dai dole ne ka gode, to dole ka binciko wane ne ya samar ɗin, sannan sai ka gode masa, sannan sai ya zama na cewa ka sauke, ka yi amfani da hukuncin hankali.
Wa illa hankali zai, masu hankali da hankalinka zai zarge ka akan cewa ta yaya za a kaddamar ma da waɗannan ni'imomin sannan kai ka kasa godewa fil muqabil. Za mu ga wannan hankali yana hukunta cewa dole ne mutum ya tashi ya nemi sanin wanda ya kaddamar masa da wannan ni'imomi din domin ya gode masa gode wanda ya dace da shi. Waɗannan su ne dalilai guda biyu da ake ambata a maƙamin tabbatar da cewa hankali na hukunta dole mutum ya tashi ya san Allah Maɗaukakin sarki domin ya gode masa. Wadda abu na uku a nan da malamai suke kawowa, malamai sun samu saɓani akan wannan mas'ala ta uku ɗin, wacce ita ce fitran ɗan adam, ɗabi'an ɗan adam. An gina ɗabi'an ɗan adam akan son sanin abun da bai sani ba, son bayyanan abun da ke ɓoye, ta yadda za mu ga wannan gariza ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta ɗan adam, fitra ce ta ɗan adam. Ta yadda za mu ga hatta ƙananun yara, inda yaro zai zo ya ga kwano ko flat a rufe, sai ya buɗe ya ga me a ciki, ba a fasa shi ba, ba shi kuma ba shi ya ajiye ba. Ta yadda za mu ga a ɗabi'an ɗan adam ne yana so ya gano abun da ke ɓoye. Tun da ko haka ne, ɗan adam yana son gano abun da ke ɓoye. To yanzu wannan duniyan waye ya samar da ita? Wani abu ne ɓoyayye. A ɗabi'an ɗan adam, fitaran ɗan adam tana gaya masa cewa ka tashi ka gano wane ne ya samar da wannan duniya. Da haka wasu malamai sai suke ganin cewa wannan ba zai zama dalili ba. Shi yasa ma waɗanda ba su yi imani da Allah ba suke ganin cewa to ai addini ma ya ginu ne akan wahamiyat. To shi yasa sai wasu malamai suka sanya wannan ba a matsayin dalili mai zaman kansa ba, sai suka sanya wannan a matsayin mai ƙarfafa dalilan da suka gabata. Yadda za mu ga hankali yana wajabtawa jayyid, yanzu mun ga waɗannan dalilan hankali ne, ba wani mai hankalin da yake da saɓani da waɗannan abubuwa ɗin. To amma shi abun da ya shafi fitara sai suka sanya shi a matsayin mai ƙarfafa dalilin hankali. Ma'ana bayan hankali ya hukunta cewa dole ne a tashi a yi bincike a sani, to kuma ɗabi'an ɗan adam ma ya hukunta cewa duk wani abun da yake ɓoyayye yana so ya san shi. Ma'ana abun da suke kira da hubbul ittila. Ɗan adam an gina shi ne akan yana son sanin abun da bai sani ba. Shi yasa ma za mu ga wani kawai zai ɗauka wa kansa cewa shi aikinsa kawai da sana'ansa da komai nasa shine yawo wurare wurare. Ya zo ya tafi wurin tarihi ya ce an yi kaza a wuri kaza, an yi kaza a wuri kaza. Wani yana son sani, yana son bincike, ɗabi'a ne na ɗan adam yana son sanin abun da bai sani ba. Da haka tsakanin malamai wasu sun sanya wannan a matsayin dalili, wasu sun sanya wannan a matsayin mai ƙarfafa dalili. Da haka wannan shine abun da za mu fara magana a kansa, wadda ba laifi mu karanta mu ga abun da shi Sheikhul Muzaffar ya kawo mana. In ya so daga baya in lokaci ya ba mu dama sai mu tafi zuwa ga mas'ala ta gaba, wanda Sheikhul Muzaffar yake cewa aqidatuna fi nazari wal ma'rifa, aqidan mu dangane da abun da ya shafi sanin Allah madaukakin sarki. Sai ke cewa na'taqidu anna Allah ta'ala lamma manahana quwwata tafkir. Muna da i'tiqadi, muna kudurta cewa Allah madaukakin sarki yayin da ya ba mu wannan kuwa din, mu lura da bayanin Sheikhul Muzaffar a nan ya gina akan cewa yanzu waɗancan abubuwan da muka ambata a baya kawai musallamat ne, bi ma'ana mun riga mun tabbatar da cewa dole ne mu tashi mu nemi sanin Allah madaukakin sarki, mun tashi mun nemi saninsa. To tunda mun nemi saninsa mun san shi, to sai ya gina akan cewa to yanzu zai yi intilaƙin maganansa ne daga nan. Dan haka shi yasa yake cewa a nan muna itikadin cewa yayin da Allah madaukakin sarki ya ba mu ƙarfin tunani, da haka mun gabatar da dalilin da zai sa dole mu tashi mu san Allah madaukakin sarki. Bayan mun san shi, to sai kuma mu zo zuwa ga cewa to tunda shi Allah madaukakin sarki ya ba mu tunani, wa wahaba lana al'aqil, sannan kuma ya ba mu hankali, ma'ana wannan yana cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya mana. Sai ke cewa amarana an nufakkir, ya wajabta mana dole mu yi tunani, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda za mu gani. Fi khalqihi wa nanzur bit-ta'ammul fi athari sun'ihi. Sannan ya umurce mu Allah madaukakin sarki, aqidan mu shine Allah madaukakin sarki yayin da ya halicce mu ya ba mu tunani da hankali, sannan kuma ya umurce mu mu yi dubi zuwa ga halittansa, sannan kuma mu yi nazari akan halittunsa. Jayyid. To sai ke cewa wa natadabbar fi hikmatihi wa itqani tadbirihi fi ayatihi. Sai ke cewa sannan kuma ya umurce mu da mu yi nazari, Mu yi tunani, mu yi dubi zuwa ga hikiman Allah Maɗaukakin Sarki, ta yadda yanzu duk lokacin da mutum ya ɗaga kai ya kalli wani daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki, zai ga cewa wannan halitta ɗin tana ɗauke da hikima. Mutum ya kalli kansa, me yasa aka sa masa idanu a nan ba a sa masa su a baya ba, ba a sa masa su a tafin kafa ba? Me yasa aka sa masa kunne a nan ba a sa masa su a nan da nan ba misali? Haka wannan yana nuni ne zuwa ga hikiman wanda ya samar da wannan halitta ɗin, yana da hikima. Me yasa aka sa wannan gashin da yake kan idon? Saboda ya riƙa tare dattin da ka iya shiga ido. To shi wannan baya maka nuni zuwa ga cewa shi wanda ya yi wannan halittan yana da hikima? Haka nan duk sauran halittu in mun duba a ƙashin kanmu da kuma wajenmu. To Allah madaukakin sarki ya umarce mu mu yi nazari a cikin hikimansa wa itqani sun'ihi da kuma zurfin da ke cikin halittun Allah madaukakin sarki, wadda su ne ayoyinsa kenan. Fil afaqi, a sararin samaniya, wadda ya ishe mu misali ga waɗanda suka hau jirgi. Mutum in yana kai zai duba ya ga cewa to a nan ne zai fahimci maganan Allah Maɗaukakin sarki da cewa a yi nazari a cikin abubuwan da suka shafi sarari, ta yadda za mu ga menene ƙarfin da yake riƙe jirgin sama da nauyinta, da wannan nauyin ya zama na cewa tana iya tafiya akan iska. Shi iskan ya iya riƙe wannan jirgin ta tafi yadda ya kamata. To sannan mutum zai ga cewa yayin da yake sama, in ya zama na cewa misali lokacin da ake tafiya ko inda suke wucewa a damuna ne, mana ana ruwa, zai ga hadiri a ƙasansa yana zubar da ruwa, shi kuma yana saman hadirin. Wannan aya ce cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da ta cancanci a tsaya a yi nazari a kai. Sannan in ma ba hadari, ga gajimare. Wani lokaci kuna tafiya zaka ga kana keta, jirgin na keta gajimare. Kaga kenan shi gajimaren da ka je ka ganin me ya tsaye da shi a wannan tsakiyan? Ma'ana gashi ba nauyi ba jiki ba ne, bare ya zama na cewa wannan hayakin, wannan tunda kaman hayaki yake, me ya tsaye da shi a haka, me ya tara shi? Zamu ga cewa wani abu ne da ya kamata mutum ya tsaya ya yi nazari a kai. Haka jirgi za ta keta ta wuce shi ta hau samansa, za ka hango shi a ƙasa yana tafiya. Shi wanda ya yi wannan, za ka ga cewa wasu abubuwa ne da suke sararin samaniya wanda suna buƙatan nazari ga mai hankali. Fil afaq wa fi anfusina, sannan kuma ƙari, bugu da ƙari, in muka dawo kan kanmu, za mu ga cewa ayoyin Allah madaukakin sarki cike suke da halittar mu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa sanurihim ayatina, za mu nuna da sannu za mu nuna musu ayoyin mu fil afaqi wa fi anfusihim, a sarari da kuma har akan kansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana musu, ya tabbata musu cewa shi Allah madaukakin sarki gaskiya ne. Da haka kenan kaga aqidan mu akan al'amarin da ya shafi sanin Allah madaukakin sarki shine tunda Allah nan shi ya halicce mu, bayan mun gani a baya cewa dole ne mu tashi mu nemi hanyar sanin sa mun san shi, to tunda shi ya halicce mu ya ba mu tunani da hankali mu yi nazari a cikin ayoyinsa, to a ƙarshe dai za mu tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki gaskiya ne. Ta yadda shi ne abun da Sheikh ya gabatar mana a wannan muhalli ɗin. Don haka wannan shi ne aƙidan mu dangane da sanin Allah Maɗaukakin sarki. Aƙidan mu ka'yan shi'a kenan. Wadda wannan muƙaddiman da muka gabatar ya wadaci hatta wanda ba musulmi ba, wanda shine mukhatab al-asli wal haqiqi, da wanda bai imani da Allah ba, da wannan muqaddima din. Wanda mu shine i'tiqadin mu a makarantar Ahlul Bait alaihi salam, Allah da ya ba mu hankali da tunani ya kewaye mu da waɗannan ni'imomi din, to dole ne mu san shi, mu bincike shi, ya zama na cewa mun gano shi, mun bauta masa. Wannan kenan. Tambayan da zai bijiro nan shine, wasu hanyoyi ne ya kamata mutum ya bi domin sanin Allah Maɗaukakin sarki? Wasu hanyoyi ne bai kamata mutum ya bi ba domin sanin Allah Maɗaukakin sarki? Muna da hanyoyi kamar haka. Muna da hanyar da ta shafi hanyar hankali, ma'ana ilimin falsafa da sauran al'amuran da suka shafi ilimin hankali.
Mutum zai iya bi ta hanyar hankali domin gano Allah maɗaukakin sarki, domin sanin Allah maɗaukakin sarki. Wannan muhalli na farko kenan, wanda shine ginshiki. Sannan mutum zai iya bi ta hanyar wannan, ina lissafin, ina bayanin hanyoyin da suke karɓaɓɓu ne, ko da ko wasu daga ciki ta wani fiska karɓaɓɓu ne, ta wasu fiska ba karɓaɓɓu ba ne, kamar yadda za mu gani. Hanya ta biyu ita ce abun da ya shafi hanyar naƙali, bi ma'ana mutum ya karanci dalilai da hujjoji da suka zo a shari'a, sai zama cewa ya yi imani da Allah maɗaukakin sarki, ya san Allah, ya yi imani da shi. Duk da kamar yadda muka sani, kar ya zama ya ɓuya mana, hankalin da ya hukunta cewa dole ne a san Allah, dogaro da waɗancan dalilan guda biyu ko mun sanya na uku mu'ayyidi dalilul fitra, za mu ga cewa yana wajabta kuma in ka san shin ai dole kai imani da shi. Saboda me amfanin sanin sa baka imani da shi ba? In ka san shi baka imani da shi ba, wannan tsoron yana nan, sannan godiyan baka gode ba. Dan haka wannan matsalan tana nan. Dan haka in ka san shin dole ne ka yi imani da shi. To zaka iya amfani da dalilin hankali domin ka san shi, ka yi imani da shi. Zaka iya amfani da shari'a, nassosi da suka zo na shari'a, tunda hatta a cikin shari'a in mun gani akwai abubuwan da suke irshadi ne zuwa ga hukuncin hankali. Kamar yanzu ayan da take cewa, wannan ayan da muka karanta wadda take bayanin cewa sanurihim ayatina, za mu nuna musu ayoyinmu. To waɗannan ayoyi ɗin ai wanda za ka yi tunani akan halitta domin ka kai zuwa ga mahalicci, za mu ga cewa hankali yana hukunta wannan. Wannan kenan. Dan haka kenan kaga za ka iya bin dogaro da nassi na shari'a domin ka kai zuwa ga imani da Allah maɗaukakin sarki. Wannan kenan. Akwai hanya ta uku wadda a nan malamai suna ƙayyade ta, wasu ma suna watsi da ita, wadda shine hanyar irfani. Ma'ana mutum ya bi ta hanyar irfani wal kashf wal mushahada wal shuhud domin ya kai zuwa ga sanin Allah maɗaukakin sarki. Waɗanda suke kore wannan hanya ɗin suna cewa to ai wannan hanya ne da ke iya kuskurewa. Ma'ana hanya ne da mutum zai iya kaiwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki hakikatan, sannan zai iya kaucewa ya zama cewa shaidan yake bautawa ba tare da ya sani ba. Don haka wannan hanyar sai malamai suke cewa wannan hanyar ba amintacciya ba ce, illa sai dai za a iya karɓanta ne idan ya zama na cewa bayan mutum ya dogara da dalili na hankali ya kai zuwa ga sanin Allah maɗaukakin sarki da dalilai, to daga nan kuma zai iya amfani da wannan hanya ɗin domin ta'amiki ko abin da ya kama da haka, ta yadda ba zai samu inhirafi ba. Wannan wasu suna ganin haka, wasu kuma ma sun yi watsi da wannan hanya ɗin na al-irfani gaba ɗaya. Wannan kenan. Don haka sai kuma waɗannan su ne hanyoyin da suke karɓaɓɓu a wurin malamai domin kaiwa zuwa ga sanin Allah maɗaukakin sarki. Sai dai akwai wasu hanyoyin kuma waɗanda ba karɓaɓɓu ba ne. Misali akan haka shine hanyar hissi da tajruba. Ma'ana hanyar hissi, mutum ya dogara da hancinsa ko bakinsa ko abubuwan da ya kama da haka na hawas domin ya san Allah maɗaukakin sarki. Wannan hanyar ita kaɗai ba za ta kai ka zuwa ga sanin Allah maɗaukakin sarki ba. Me yasa? Saboda Allah maɗaukakin sarki ba a riskansa da waɗannan abubuwan. Don haka wannan toshashiyan hanya ce korarriya, ba karɓaɓɓiya ba ce. Sannan bayan wannan hanyar akwai abin da ya shafi tajruba, ma'ana gwaji. Kamar yadda muka gani, muka sani, cikin hanyoyin da ake amfani da su domin kaiwa zuwa ga ilimi na wani abu akwai tajruba, ayi gwaji. A gane cewa misali in an haɗa abu kaza da abu kaza me zai samar, kamar yadda yake sananne a wannan zamani. To, shin mutum yana iya bin hanyar gwaji domin ya gano Allah maɗaukakin sarki? Shi ma malamai sun tabbatar da cewa ba zai yiwu a bi hanyar gwaji domin gano Allah maɗaukakin, domin sanin Allah maɗaukakin sarki ba. Ta yadda za mu ga cewa Allah maɗaukakin sarki baya shiga ƙarƙashin gwajin mai gwaji, ma'ana ba zai zama ƙarƙashin gwajin mai gwaji ba. Ta yadda abun da zaka iya gwada shi shine abun da yake maddi, misali abun da yake da jiki da sauransu. Wanda ba shi da jiki aslan, ta yaya zaka gwada shi? Zaka ba zai karɓi gwaji ba, bare ya zama na cewa ka dogara da hanyar gwaji domin kaiwa zuwa gare shi. Sai kuma hanya ta uku, wacce hanya ce ita ma da aka samu saɓani a kanta tsakanin malamai, wadda da ya kamata ne mu kawo ta cikin hanyoyi ukun farko sai ta zama ta huɗu, mu mai da ita can. Da haka a nan muna da his, muna da tajruba, waɗannan korarrun hanyoyi ne mutlaƙan. A can kuma muna da hankali, muna da shari'a, sannan muna da irfani, ma'ana muna da falsafa, muna da nas shari'a, muna da kuma irfani, Muna da kuma taƙalidi, ma'ana ka dogara da wani domin sanin Allah maɗaukakin sarki. Ita ma wannan hanya ce da malamai suka samu saɓani a kanta. Za mu ga cewa irin su Allama al-Hilli da Muhammad Mahdi al-Khurasani suna ganin cewa wannan hanya, ma'ana suna ɓangare na farko. Sannan a ɓangare na biyu kana da irin su Sheikhul Azam al-Ansari, sannan kuma kana da irin su ɗalibinsa Sheikh Akhund al-Khurasani, su ma suna da ɓangare nasu. Da haka kenan muna da ɓangaren malamai ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko su ne ɓangaren da suka tafi akan cewa ana iya dogaro da taƙalidi domin kaiwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Su ne irin su Allama a cikin Babul Hadi Ashar nasa, da kuma su Muhammad Mahdi Naraqi afwan, wanda su ma Akhund ne Khurasani, shi Muhammad Mahdi Naraqi ne. Kenan za mu iya cewa Allama a littafin sana Babul Hadi Ashar da Muhammad Mahdi Naraqi sun tafi akan cewa mutum yana iya dogaro da taƙlidi domin kaiwa zuwa ga sanin Allah maɗaukakin sarki. Wannan muhalli na farko. Su kuma Sheikhul A'zam Al-Ansari da Sheikh Akhund Al-Khurasani sun tafi akan cewa la, wannan abun da kuka tafi akai na cewa ba zai yi a dogara da taƙlidi ba domin akai zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba daidai ba ne, bal ya inganta, daidai ne a yi amfani da taƙlidi domin kaiwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Da haka muna da ɓangarori guda biyu tsakanin malamanmu. Wani zai iya cewa menene madogaran wannan, menene madogaran wannan? Ɓangare na farko su ne irin su Allama da kuma Muhammad Mahdi An-Naraqi, wanda suka tafi akan cewa dole ne a san Allah ta hanyar nazari da bincike da dalili, ba ta hanyar taklidi ba. Suna ganin cewa dalili akan wannan shine Allah maɗaukakin sarki ya zargi waɗanda suke dogaro da taklidi akan abun da iyayensu suke yi, su ma sai ya zama na cewa sun dogara da iyayensu sun ci gaba da yin abun da suke yi. Wanda za mu gani Sheikhul Muzaffar ya kawo wannan aya da ta yi nuni zuwa ga wannan hakika da. To kaga kenan waɗannan fi'a na farko, ɓangare na malamai na farko, suna ganin cewa kwata-kwata taklidi ba zai wadata ba. Saboda mene? Allah ya zargi masu taklidi wurin bin iyayensu. To don haka kaga kenan taklidi ba zai wadatar ba domin ka kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ɓangare na biyu, Sheikhul Azam da Sheikhul Akhund suke ganin cewa to su kuma kana iya bin hanyar da ya shafi taklidi domin kaiwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Suke cewa dalili akan haka ko shine duka malamai sun yi daidaito akan cewa da za a samu mutum wanda ya bi ta hanyar taklidi ya san Allah maɗaukakin sarki, ya ci gaba da bautawa Allah maɗaukakin sarki, musulmi ne ko ba musulmi ba, a wurin duk wani musulmi wannan musulmi ne. Ma'ana da za a samu mutum ya yi taklidi, iyayensa sun ce, malaminsa ya ce masa cewa akwai Allah maɗaukakin sarki, ga abun da Allah yake so, shi ya halicce mu da sauransu. Ba wai gamsuwa da dalilin da aka bayar ba, la, ba amma ba shi dalili ba, kawai maganan nan da aka faɗa sai ya ga cewa to zan dogara da maganan wane in yi imani da Allah in ci gaba da bauta masa, sai ya yi. A wurin duk wani musulmi wannan sunansa musulmi. Hatta a wurin Muhammad Mahdi Naraqi da Allama da ire-iren su waɗanda suke tafiya akan wannan ɓangare ɗin, suna ganin cewa shi ma musulmi ne, ma'ana ba wanda ya samu saɓani a musuluncin wannan. Suka ce to kaga kenan hatta mutumin da ya dogara da taklidi domin kaiwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba shi da matsala, ya wadatar masa. Su ɓangaren Allama da Muhammad Mahdi Naraqi sai suke cewa to ai yanzu mu lura mu gani, yayin da wannan ya dogara da taklidi, ba wai taklidi ne mutlaq ya wadatar ba. Saboda mene? Ai cewa muka yi in yayi imani da Allah, ma'ana ya dogara da maganan wani domin imani da Allah maɗaukakin sarki, ya wadatar. Sai suka ce to ai wannan ba taklidi ne mutlaq ba, da haka dole a sa kaidi. Sai suka ce to wannan ya dogara ne da taklidi, amma taklidin ya dace da waƙi, ma'ana yayi daidai, taklidi ne. Kenan za mu iya cewa in ya zama na cewa taklidi da aka yi Taƙlidi ne da ya dace da waƙi'i, wannan ya wadatar. Amma in aka yi taƙlidi, taƙlidin da bai dace da waƙi'i ba, wannan bai wadatar ba. Wani bayani mai muhimmanci a nan da Abu Salah Al-Halabi, ɗaya daga cikin manya-manyan fuqaha ɗinmu, ya kawo shine yana cewa yanzu da za a ce mutum a wannan muhalli ɗin, sai a ce mutum akwai abubuwa guda uku akan wannan matsala ɗin. Shine mutum sai ya ce to shi yanzu ba zai taƙlidi da kowa ba, ma'ana kawai ba zai dogara da kowa ba a wannan muhalli ɗin. Don haka ba zai yi taƙlidi ba, ba zai yi wanda ba taƙlidi ba, ba zai yi bincike ba, kawai shi yana zaune haka. Wannan za mu ga cewa a bayansa za mu samu hukuncin hankali yana ce masa tashi kai bincike domin akwai tsammanin cutarwa. Hukuncin hankali yana ce masa wannan da ya maka ni'imomin har ka zo ka zauna kashan take ya cancanci ka gode masa, ka tashi ka san shi domin ka gode masa. Wannan ɓangare na farko kenan. Bangare na biyu, to sai wani kuma ya ce to yanzu bari ya haɗa mana kawai duka, ma'ana duka wani addini, tun amfanin binciken yanzu muke so mu yi bayani akai. Da haka shi yasa masu waɗanda suka ce dole ne a tashi a yi bincike ba zai yi taklidi ya wadatar ba, yana daga cikin abubuwan da suka dogara da shi. Shi wannan Abu Salah Al-Halabi ya sarraha wannan hakika ɗin. Suke cewa to wajibcin bincike shine in baka tashi kai bincike ba, ka shantake kai zaman ka, hukuncin hankali zai na ce maka tashi, tashi kai bincike. In ka ki bincike, in ka tashi kuma ka ce to yanzu kai bari kawai ka kai duk wani addini a wannan duniya din, duk wani addini da kasan shi zaka yi shi, mana duk wata hanya da ake bi na rayuwa zaka bi. Wannan kuma ba zai yi ba. Saboda mene? Wani zai ce ma babu Allah, wani zai ce ma akwai Allah. Don haka cewa akwai imani da cewa akwai Allah ko imani da cewa babu Allah wasu abubuwa ne da suke karo da juna. Da haka kaga kenan dole ka tashi ka bincika shin akwai Allah ne ko babu Allah, na farko. Na biyu kuma zaka ga cewa waɗanda suka ce akwai Allah, wani ya ce Allahn ɗayan uku ne, jayyid, da Allah uwa, da Allah uba, da Allah ɗa. Don haka kana da alloli uku. Wanda yake ya tafi akan alloli uku ya ci karo da wanda ya ce ya tafi akan Allah ɗaya ne. Haka dole ka tashi ka gano cewa wai wanne ne daidai anan. Jayyid. Wani kuma waɗannan kaman kiristoci misali, kana da kuma wasu a gefe, su ne kaman mene kenan, kana da masu bautan gunki. Su kuma suna ganin cewa yanzu waɗannan su ma 'ya'yan Allah ne, shi yasa ma suna da 'ya'yan Allah, suna da Allah uwa, su ma suna da Allah uba, suna da alloli mabambanta, da mai yin ruwa, da Allah mai aurarwa, da mai ko suna da alloli da yawa. Don haka wannan mai alloli da yawa ya ci karo da mai Allah uku, mai Allah uku ya ci karo da mai Allah ɗaya, mai Allah ɗaya ya ci karo da wanda bai imani da Allah ba. Don haka waɗannan abubuwan in ka kalle su, da haka zai lizimta maka dole ka tashi ka yi bincike ka gano wanne ne daidai. In kana kan musulunci ne, shi musuluncin nan wani dalili ya tabbatar da gaskatansa da gaskiyansa, sai ka dogara da shi. Ta yadda in baka yi binciken ba, wannan tsoron yana nan na tunanin cutarwa, sannan rashin godiyan Allah Maɗaukakin sarki, rashin gode wanda ya samar da ni'imomin nan yana nan bai kauce ba. Haka kaga zai zama na cewa ka yi karo da wannan mushkila ɗin. In kuma kace za ka yi kowanne ba zai yiwu ba. Za ka ga kenan a ƙarshe hanya ɗaya ce kawai a gabanka, shine ka tashi ka yi bincike ka gano mas'alan mu anan. To shi taƙlidi anan, in taƙlidin ka ya dace da haƙiƙa da waƙi'i, shikenan ya wadatar maka. In kuma taƙlidin ka bai dace da haƙiƙa da waƙi'i ba, to anan kuma yanzu dole ka tashi ka yi bincike domin ka gano wannan mas'ala. Da haka shi yasa suka tafi akan cewa to, da haka kenan natijan nihaiya suka tafi akan cewa to taqlidi in ya dace da waƙi'i fa biha wa ni'mat, in bai dace da waƙi'i ba to anan matsalar take. Don haka waɗannan abubuwan dole ka zaɓe biyun ba za su yi ba, don haka dole ka ɗauki guda ɗayan. Shine ka yi bincike ka san Allah maɗaukakin sarki domin ka samu nutsuwa, ka kauce wa wannan cutarwan da ka iya faruwa in baka san shi ba ka bauta masa, sannan kuma ka gode masa saboda tabyi'in haƙƙinsa. Shi yasa zamu ga waɗannan ɓangaro dalilan guda biyu da muka ambata a baya Mabda'insu yana da bambanci. Bangare na farko yana kallon bawa ne a ƙashin kankansa, bi ma'ana in baka tashi ka bincike, kai bincike ka san Allah madaukakin sarki ba, abin da zai faru shine zaka iya cutuwa. Da haka kai aka kalla, ɓangaren ka aka yi lihazi. Bangare na biyu kuma wanda wujubu shukrul mun'im kenan, abunda aka kalla shine haƙƙin Allah. Ma'ana haƙƙin wanda ya samar da waɗannan ni'imomin yana da haƙƙi akan ka, shine gode masa. Haka kar ka tozarta haƙƙinsa, hankali ya hukunta cewa dole ka yi wannan bincike din. Haka wannan mas'alan tana da muhimmanci. Shi yasa za mu ga Sheikh ya ci gaba da cewa, mu karanta abin da muka yi bayani akai, yake cewa wa qad dhamma al-muqallidina li abaihim. Allah madaukakin sarki ya zargi, ya soki waɗanda suke taklidi da iyayensu. Yadda ta inda Allah madaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an shay'a. Suke Allah madaukakin sarki yake cewa suna cewa su waɗanda suka ki imani da tafarkin tauhidi suna cewa mu muna za mu tafi ne akan abin da muka samu iyayenmu suna tafiya akai, akan sa za mu tafi, abin da iyayenmu suke bi shi za mu bi. Sai Allah madaukakin sarki ya zarge su da cewa wannan abun da suka yi abun suka ne, abun zargi ne. Me nake nan? Taklidi da iyayensu. To sai ke cewa zuwa ƙarshe sai ke cewa kama zamma man yattabi' dhununahu. Haka nan Allah madaukakin sarki ya zargi wanda yake bin abun da tsammani yake yi, son zuciyansa yake bi, la'alla zuciyansa ne ta raya masa, ko kuma la tsammani yake yi bai samu tabbaci ba. Dan haka daga nan za mu fahimci cewa dole ne mutum ya samu ilimi, ya samu yaƙini akan wannan mas'ala din. Sai ke cewa wa rajmuhu bil ghaib, duk layin su ɗaya, ta yadda za mu ga cewa kawai shace ne ko shace kaman abun da zai zama na cewa kawai kintace, kintace ake ce masa da Hausa, jagi. Kawai mutum ya kintata abu a duhu kawai ya zama na cewa ya ɗoro akai. Da haka wannan shi ma ba karɓaɓɓe ba ne. Allah madaukakin sarki ya zargi waɗanda suke bin waɗannan abubuwa ɗin. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, in yattabi'una illa dhann, ba wani abu suke bi face zato. Dan haka wannan mas'ala din na zato ba za ta wadatar ba. Haka sai shek yake cewa wa fil haqiqa anna alladhi na'taqiduhu, abunda muke kudurcewa muke rayawa shine mene? Anna uqulana hiya allati faradat alaina an-nazar fil khalqi wa ma'rifati al-khaliq wa ma'rifati khaliq al-kawn. Mu a itikadin mu a makarantar Ahlul Bait alaihi salam, hankali shine ya wajabta mana mu tashi mu bincika mu san Allah madaukakin sarki, mu gano shi, mu bauta masa, ba wai shari'a ba. Kamar yadda wasu suke ganin cewa ana iya dogara, mana ba hankali ba ne ya wajabta. Zan sai ke cewa hankali ne ya wajabta mana mu tashi mu yi bincike mu san Allah maɗaukakin sarki, kama faradat alaina an-nazar fi da'wa man yadda'i an-nubuwa fi mu'jizatihi. Kamar yadda hankali ya hukunta cewa dole ne in wani ya zo yana da'awa yana rai cewa shi annabi ne, to dole mu tashi mu yi bincike mu yi nazari akan menene zai tabbatar da annabtan sannan, shin yana da mu'jiza ko ba shi da shi, wanda mu'jizan nan shine zai tabbatar da cewa da gaske shi annabi ne. Dan haka wannan mas'ala din tana da matuƙar muhimmanci, ya zama na cewa mun riƙe ta da kyau, mun lura, mun gano wannan hakika din. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Darasi na gaba in Allah ya kai mu sai mu tashi daga inda muka tsaya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana dukkan bukatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.